To, assalamu alaikum. Shin ya labarin 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke a zirin Gaza, ƙasar Falasɗin, waɗanda 'yan haramtacciyar ƙasar Isra'il suke gana musu azaba sama da shekara guda? An kashe dubbannan waɗannan mutane, dubbannansu sun yi gudun hijira, dubbannansu sun rasa matsuguni, dubbannansu suna nan ba su da lafiya. Shin me yake faruwa ne? A hali yanzu wannan labarin ne muke so mu tattauna. Idan a saman TikTok ko a saman WhatsApp kake kallon wannan bidiyon, cikakken wannan bidiyon ba inda zaka samu shi sai dai a YouTube mai suna Al'amin Ali. Masu kallon mu da sauraron mu, a hali yanzu za mu ci gaba da tattauna wannan labarin. Amma kafin mu fara, za ku ji cewa a ƙasar Ukraine sun tura wata takarda zuwa ga gamayyar taron ƙasashe na Turai domin ganin cewa an ƙara wa ƙasar Rasha takunkumai game da masu yi mata cinikayya. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyon za mu tattauna game da waɗannan abubuwa. Amma kafin nan jama'a, bari mu ba ku labarin wata zanga-zanga da aka gudanar ta gama gari a birnin London, da aka gudanar da wannan zanga-zanga domin nuna goyon baya ga mutanen Falastin waɗanda ake na ana kashewa a zirin Gaza, da kuma nuna buƙatar masu zanga-zanga na ganin cewa wannan ƙasa ta Burtaniya ta hana ma wannan ƙasa ta Isra'il makamai, ta kawo ƙarshen duk wasu abubuwa da suke faruwa a tsakaninsu. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyon ne za mu tattauna wannan abu. Masu kallon mu da saurare, kar ku manta dai ku ci gaba da yin subscribe, sharing da kuma comment da ra'ayoyinku a cikin waɗannan bayanan namu. Insha Allahu ta'ala za mu ringa zawwa muna karantawa. Kamar yadda muke samun labari, a ranar Laraba ne aka gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a birnin London domin nuna goyon baya a Gaza da kuma neman kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da take yi a zirin na Gaza. Wakilin Al Jazeera ya ce tawagar likitocin Birtaniya ne suka jagoranci wannan yunƙuri na neman gwamnatin Birtaniya ta ƙara ƙaimi wajen ceto ƙananan yara a Gaza, yayin da Isra'ila ke ci gaba da hana shigar da kayan agaji a zirin na Gaza. Ba kayan agaji kaɗai ba jama'a, duk abin da ya danganci wani abu da za a ba mutane a wannan ziri na Gaza, to wannan tsinanniyar haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila ta riga da ta kange shi. Kai ko da iskan da za su shaƙa ne, wannan ƙasa tanda inda za ta samu wannan dama, to da za ta riƙewa, saboda komai da komai sun hana. Kai mafi yawanci wa abinci da ruwan sha sai dai a jefo musu ne ta sama ta fara kamar yadda kuke gani. Ina za mu al'ummar musulmi da wannan baƙin hali da muke gani? Akwai manya-manyan ƙasashe na duniya na musulmai masu faɗa aji da kuma ƙarfi, amma sun kasa nuna kataɓus game da wannan al'amari. Wai shin jama'a, anya ba tashin duniya ne ba ko ya zo? Kamar yadda muka samu labari, mahalartan taron da suka taru a gaban ma'aikatar harkokin wajen ƙasar sun buƙaci Birtaniya da ta daina baiwa Isra'ila makamai. Ba kun ji inda babban matsalar take ba? Dukkanin waɗannan ƙasashe da kuke gani na Turawa, kanun su haɗe suke, su ne suke ba da kuɗi, su ne suke ba da tallafi da kuma agaji ga wannan haramtacciyar ƙasa ta Isra'il domin ta ci gaba da azabtar da musulmai a zirin Gaza. Kamar yadda muke samun labari, Birtaniya ta fitar da sanarwa a ranar Talata kan cewa za ta ɗauki mataki akan ƙasar Isra'ila. A cikin matakan da ƙasar Birtaniya za ta ɗauka kan Isra'ila har da sa mata takunkumi, ɓangaren hana musu makamai da kuma ɓangaren hana musu matsugunni da kuma ɓangaren ƙin tattaunawa da su ɓangaren abin da shafi wannan yaƙi. Kuma bugu da ƙari ta yi kira ga jagora jakada na wannan ƙasa ta Isra'ila da yake a Birtaniya domin nuna mishi rashin jin daɗi da kuma ɓacin ransu game da wannan alaƙa ta soja da ake yi na kashe al'umman Gaza a ƙasar Falasɗin, wanda haramtacciyar ƙasar Isra'ila take yi a wannan yankin. A yayin zaman majalisar dokokin ƙasar Birtaniya, sakataren harkokin wajen ƙasar na Birtaniya David Lammy ya yi barazanar ƙaƙaba wasu ƙarin matakai kan ƙasar Isra'ila, yana mai cewa matakin da muka ɗauka wani yunƙuri ne na yin amfani da tasirin Birtaniya wajen daƙile abin da ke faruwa a zirin Gaza. Jama'a, idan muka dawo baya, tun a ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023, sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yaƙin kisan kiyashi kan Falasɗinawa a zirin Gaza. Wanda wannan harin da ake kaiwa a zirin Gaza ba iya hari kaɗai ne ba ko kuma a ce yaƙi, ya haɗa da kisan gilla da kuma ɓarna da kuma tilastawa wasu mutane gudun hijira. Duk da kiraye-kirayen da kotun duniya take yi wa da domin a tsaida wannan yaƙin, amma waɗannan mutane na haramtacciyar ƙasar Isra'il ba su ji ba, ba su gani ba, sai ɓarin wuta suke ƙara yi akan fararen hula tsakanin yara da mata da duk wanda abun ya shafa da wanda abun bai shafa ba, to wannan yaƙin yana hawa akan shi ne. Shin wai duniyar musulmi ina ne za mu da wannan abin kunya da yake faruwa akan 'yan uwanmu musulmi a zirin Gaza?
Yaƙin halaka wanda ƙasar Amurka ke goya ma baya tsakanin Falasɗin da kuma Isra'il ya yi sanadiyyar mutuwar mutane Falasɗinawa sama da mutum 175,000. Yawancin waɗanda wannan abun ya shafa dukkansu yara ne da kuma mata, sama da mutum 111,000. Jama'a, wannan abin kunya, shin ina ne duniyar musulmi za ta da shi? Ƙasar Qatar, ƙasar Saudi Arabia da sauran manya-manyan ƙasashe na duniya na Larabawa, duniyar musulmi waɗanda suke ikirarin cewa su musulmai ne, shin wannan kayan kunya ina ne za a da shi? To amfanin zanga-zanga dai a cikin wannan bidiyo da za mu karanta shine kamar haka. Kun ga ɗaruruwan mutane sun fito a babban birnin ƙasar inda suke nuna goyon bayansu da kuma ƙin amincewa da wannan abin da watan ƙasa take yi na tallafawa waɗannan mutane. Kuma gashi nan gwamnatin ƙasan ta fito a aikace ta nuna cewa za ta janye, ko da ba ta yi abin ba, ta yi shi a munafurce. To amfanin wata zanga-zangan kenan. Zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga ta zaman lafiya tana jawo abubuwa da dama na alkhairi ga al'umma. Amma saɓanin mu 'yan ƙasashen Afirka waɗanda idan muka zo muke zanga-zanga, to daga ƙarshe dai da fitina take ƙarewa da kuma kisa. Alhali a ce mun samu nasara, to sai kuma abun ya koma muna koma baya. Akwai dalilai da dama da suke jawowa cewa mu 'yan Afirka muna da ƙarancin haɗin kai. Ko menene za mu yi jama'a, to abubuwan namu ko ya wuce gona da iri ko kuma mu kasa yi gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Idan muka yi waiwaye zuwa siyasar Turai tsakanin Ukraine, Rasha, Amerika da kuma ita kanta gamayyar tarayyar ƙasashen Turai, ƙasashe 27, za mu ga cewa a satin nan wata sabuwar al'amari yana shirin faruwa a waɗannan yankuna. Me yake faruwa? Kamar yadda muke samun labarai, ƙasar Ukraine na shirin neman tarayyar gamayyar ƙasashen Turai da ta zo a sati mai zuwa domin a zo a yi wata tattaunawa. Wannan tattaunawa ba komai don komai ba ne za a yi ta sai dan akan ƙasar Rasha, domin ganin cewa an samu wannan ƙasa ta Rasha sabbin takunkumai waɗanda za su ci wannan ƙasa ko ba tare da an yaƙe ta ba. Shin me ke faruwa? Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata manya-manyan ƙasashe na duniya sun yi la'akari da wannan yaƙin da yake faruwa tsakanin Ukraine da kuma ƙasar Rasha, inda har aka buƙaci cewa shugaban ƙasar Rasha da kuma na Ukraine su haɗe a ƙasar Turki domin a zo a tattauna. Shugaban ƙasar Rasha bai ce komai ba, sai ana daidai da gab taron ya zo ya bayyanar da sanarwar cewa shi ba zai halarci ba wurin ba, amma zai tura wakilin shi domin ya je ya tattauna. Inda Zelensky na ƙasar Ukraine ya tunkari wannan wurin taron, da kuma shi ma na ƙasar Rasha shi ma ya tunkari wannan taron, aka je aka yi tattaunawa wadda za a yi. A ƙarshe dai mun ga shugaban ƙasar Amerika Donald Trump inda ya fito a cikin wata sanarwa yake cewa ya san da cewa tabbas Putin ba zai je a wurin wannan taron ba, dole sai shi da kanshi ya ga Putin. Me hakan yake nufi? Yana nufin cewa sai sun zauna da shi da Putin sun tattauna game da wannan matsala. Jama'a, akwai sarƙaƙiya game da waɗannan yaƙuna da suke faruwa a duniya, wato siyasa da ake yi a Turai. Abin mu 'yan Afirka sai dai mu zo mu kalla mu kuma yi mamaki, ba za mu taɓa gane wani abu ba. Takunkuman da ƙasar Ukraine ke buƙata a sa ma Rasha ya danganci kamar haka. Na farko, a ƙwace kadarorin Rasha duk inda take da su a cikin ƙasashe na duniya. Na biyu kuma, ana buƙatar a sa ma duk wasu ƙasashe da ke sayayyan mai a ƙasar Rasha, to a sa musu takunkumi, ba don komai ba saboda a maida ƙasar Rasha saniyar ware a cikin duniya. Inda muka yi waiwaye zuwa ga Donald Trump, shugaban ƙasa na Amerika, wanda har yanzu mun ga cewa ya kasa yin kataɓus. Takunkuman da aka yi tunanin cewa zai ci gaba da sawa ƙasar Rasha, to kuma yanzu ya rage sawa wannan ƙasa waɗannan takunkumai. Kamar yadda muke samun labarai, wannan takarda wadda take ɗauke da waɗannan tsari na takunkumai za a miƙa shi ne ga gamayyar ƙasashe guda 27 na duniya. Daga nan kuma sai a jirayi ƙasar Amerika wane mataki za a ɗauka. Shin ire-iren waɗannan takunkumai za a ɗauke su ne akan wannan ƙasa ko ba za a ɗauka ba? Idan muka yi waiwaye baya, ko a wancan lokaci da waɗannan ƙasashe su Faransa, su wacece su wacece da suka yi kira da a zo a zauna a yi wannan tattauna, inda suka yi nuni da cewa idan ƙasar Rasha ba ta zo ta yi wannan tattauna ba, to za a iya ɗaukan munana matakai a kanta, a ci gaba da ƙara su na ganin cewa wannan ƙasa an maida ta saniyar ware a duniya. Amma babban abin da za mu zo wa mu kalla a duniya jama'a, musamman ma shugabanni ne na Afirka, ku kalla ku gani, ƙasar Rasha ba ta ce ita shegiya ba ce ba, amma duk shekarun da aka yi ana sa mata takunkumi, ƙasar Rasha ba ta taɓa jin shi ba, ba ma ta taɓa kallon shi ba. Waɗanda wannan takunkumai sun haɗa da hana shige da fice, kasuwanci da su, alaƙa da su, abubuwa da dama an sa kai, an sa da doka ma na cewa shugaban wannan ƙasa a duk lokacin da ya Kuskura ya ƙetara ya shiga cikin wata ƙasa wadda take da alaƙa da waɗannan ƙungiyar nasu na waɗannan Turai, to kar a ɓata lokaci a kama shi a je da shi. Kaɗan daga cikin takunkuman da aka samu wannan ƙasa ta Rasha, amma duk da haka wannan ƙasa ta tsaya tsayin daka na ganin cewa ta ceci kanta, ta ciyar da kanta gaba, kuma gashi nan har yanzu ƙasashe da dama suna zuwa su yi bara a wannan ƙasa. Ganin shirun da ƙasar Amerika ta yi, tuni Tarayyar Turai da Birtaniya suka ƙaƙaba wa Rasha takunkumai guda huɗu waɗanda suke ɗauke da haɗari, wanda na farko akwai sama da mutum 130 wanda wannan takunkumin ya shafe su. A hali yanzu tuni wannan doka da ƙasashen Tarayyar Turai suka sa wa ƙasar Rasha ta fara aiki, da an fara kama jiragen su, an fara ƙwace musu tankokin mai sama da guda 183 da sauran abubuwa da dama da suka danganci haka. Kun ga wannan zalunci da waɗannan ƙasashe suke ci gaba da yi ba don komai ba na ganin cewa wannan ƙasa ta Rasha an durƙusar da ita a ƙasa. Amma har yanzu wannan ƙasa duk a lokacin da aka zo aka sa mata takunkumi, aka yi mata wata ɓanna, sai dai ta maido ta yi raddi, amma ba za ta tada hankalinta ba, sai dai ta ƙara nemo wa kanta sabbin hanyoyin da za ta ci gaba. Da haka muna kira ga al'ummarmu, ku daina karyewa, ko menene kuke yi a rayuwa, ku ci gaba da courage, ku ci gaba da courage, ku ci gaba da yin courage na ganin cewa kun nemo ma kanku mafita. Yau a duniyar ga babu wanda zai zo ya baka mafita, kai ne da kanka da kanka zaka tashi ka buɗe kwakwalwarka, ka buɗe iliminka, kai tunani ka ga cewa ka sawa wa kanka mafita game da abubuwan da suka shafe ka. In ba haka nan ba, ba wanda zai zo ya maka, sai dai ka zauna a kwance. Amma yau ga misali ga ƙasar Rasha, duk takunkuman da ƙasashe na duniya suke sa mata, amma a bayan kunnenta, a bayan idonta, sai ci gaba da take yi. Menene yake faruwa? Tana zuwa a wajen wata ƙasa tana bara, amma mu shugabannin mu kowane lokaci a duniya mu ne ake cewa mun fi kowa arziki, mu ne ake cewa mun fi kowa kaza, amma mu ne kuma mun fi kowa koma baya. Duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Za ku iya ku zo ku yi muna following, ku yi liking, ku yi comment, ku rubuta ra'ayoyinku game da bidiyoyin da muke zuwa muna ka. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu baki ɗaya. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État des Sahel cewa da AES. Vive le Niger,